من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau safiyar Juma'a 16 ga watan ainihin biyu, shekara ta 1443, hijirar fiyayyen halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda aka dace daidai da 24 ga ainihin watan tara, shekara 2021. A daidai wannan lokaci kuma a wannan makaranta ta Ihya'us Sunna da ake gabatar da karatu a ƙarƙashin ƙungiyar Nisa'us Sunna, inda muke karanta littafin Rijalun wa Nisa'un Haulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki sanya mana albarka a cikin wannan karatu namu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini na Juma'a. A makon da ya gabata, insha Allah subhanahu wata'ala, mun tsaya a ainihin ƙarshen shafi na mun tsaya dai a shafi na 23. Mun tsaya a ƙarshen bayani akan abin da ya shafi haɗa ƙur'ani. A yau za mu tashi khawfuhu min tanawilul haram. Har yanzu dai in ba manta ba, muna cikin karanta kissa ne na khalifa na farko, Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Wata yan uwa, mun yi bayani akan abin da ya shafi falolinsa da yawa. A yau in Allah ya so kuma ya yarda, za mu tashi ne akan abin da ya shafi tsoronsa da cin haram, yadda yake haihata haihata da haramu. Kuma muna karanta tarihinsa ne da dukkan tarihin wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya zama abin koyi. Ba tare ɓata lokaci ba, mala yake cewa qala Wahayb bin al-Ward, Wahayb dan Ward yace: law qumta qiyamus saraya umudul masjid. Yace da kai musulmi za ka yi tsayuwa a cikin addinin ka, tsayi tsayuwa irin ta tirakun masallaci. Kun san turken masallaci ko? Wannan ginshikan da ake sawa su riƙe masallaci, kamar waɗannan durkokin yanzu na suke kusa da ku, kaga ai a tsaye suke kam, kullum ba sa gushewa ko? To wai da za ka tsaya a hidimtawa addini da kiyaye addini kamar wannan tsayuwar, ma'ana ana nufin ka kiyaye addini makurar kiyayewa, ka haramtu da abin da aka haramta ma, ka halastu da abin da Allah ya halasta ma. Ce da za ka yi tsayuwa a cikin addinin kwatankwacin irin wannan, ya ce ma nafa'uka, ya ce wannan tsayuwar ba za ta amfanar da kai ba, hatta tanzuru ma yadkhulu bi batnika, har sai ka rinka kallon menene abin da yake shiga cikin cikinka. Jama'a, ko mun gane? Halalun aw haramun am haram, shin wannan abin da kake ci na halas ne ko wani haramci? Watan abin da yake cewa jama'a, duk imaninka, duk addininka, duk yadda ka kai ga kiyaye addinin musulunci, matuƙar baka lura da abin da cikinka yake ci ma cewar halas ne ko haramun ne, to ko shakka babu wannan addinin naka ba zai amfana da kai da komai ba. Jama'a, kiyaye haramu wani abu ne waɗanda yake siffa ce ta mutanen kirki. Ba mai kiyaye haramun sai wanda Allah madaukakin sarki kuma yake sassa da rahama. Muna roƙon Allah ya nisantar da mu daga cin haram. Kuma babu wani abu da yake saurin nisantar da kai da Allah kamar mu'amala da haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya tambaye shi cewa ya Rasulullah, menene zan dinga yi da na yi addu'a Allah ya amsa? Sai ya ce to ka nisanci cin haram. Da wannan muke da fahimta duk wanda yake cin haram ne addu'a Allah baya amsa. Ta hakan kana ta roƙon Allah, kana ta roƙon Allah ya ki amsa, to ka koma ka ga me kake ci, abin nan na halas ne ko na haramu.
Duk mutumin da ya kasance tufafin sawarsa haramun, abincin cinsa haramun, jama'a ko kun fahimta, abin hawansa haramun, to wannan ya tattara kayan shi daga gaban Allah ya tare a gaban shedan, kuma ba yadda zai yi addu'a Allah ya amsa. Muna roƙon Allah ka tsare mu, Allah ka nisantar da mu daga cin haram. Na'am. Malai ci gaba da cewa wa tahki sayyadata Aisha, sayyada Aisha ta hakaito, jama'a ko kun gane, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Okay, mun tsallake? Na'am. Wa qala Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab yake cewa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kunna nada'u tis'ata a asharul halal mukhafata waqa'a fil haram. Yace mun kasance muna ainihin nisantar abin da Allah ya halasta mana kaso 9 cikin 10 na halal, sai mu nisance shi saboda gudun kada mu fada cikin haram. Ma'ana ba wai haramun din suke nisanta ba jama'a, akwai halas da yawa wanda suke barin shi dan kada ya kai su ga fadawa haramun. Shi ne ke cewa muna barin kaso 9 cikin 10 na abin da Allah ya halasta mana kawai gudun kada mu fada haram kwara ɗaya. Ma'ana suna barin kaso 90, 90% na abin da Allah ya halasta musu. Jama'a ko kun fahimta? Su ci 10% domin su samu su kuɓuta daga cin haramun. La ilaha illallah. Jama'a kun ji su halas ma gudun da suke idan za ta kai su ga cin haramun. Watan ɗan adam daman yana daga cikin abin da shedan yake shagaltar da shi, sai shagaltar da kai daga abin da Allah ya halasta ma. Tun kana nan sai ya kai ka ga shubuha, daga nan kuma sai ka auka cikin haramun. Muna roƙon Allah ya kiyaye. Yace muna nisantar kaso 90 cikin 100 ko kaso 9 cikin 10 na abin da Allah ya halasta mana, ba dan kuma ba kawai sai dan kare kai mu ga haramun. Ma'ana abin gashi nan halas dai da sauransu, amma sai mu nisance shi saboda wannan in muka biya masa sai ƙarshe ya kai mu ga cin haramun. Muna roƙon Allah ka tsare mu. Ka zama in ba masu imani irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, jama'a mu yanzu ba ma halas din ba, ba shubuhar ba, haramun din ma neman ta ake yi. Da yawa waɗansu ba za su ci haramun ba ne saboda babu dama. Da za su damu dama da sun yi me, da sai sun ci. Ya dai ishe mu izina a kan ƙasar mu da shugabannin ƙasar mu da gwamnonin mu da 'yan majalisun mu da waye da sauransu. A da kafin su kai kila matakai na irin yadda suke, za ka samu suna daga cikin masu adawa da ƙiyayya ga waɗanda suke ganin azzalumai ne. Yayin da Allah ya ba su dama kuma sai ƙofar zalunci sai ta buɗa. Wallahi jama'a, kowa ya rinka addu'a Allah kada ya buɗa masa ƙofa da zai ci haramun. Wata ita haram din a ganta a tsallake ba kowa zai iya ba. Amma su sabon annabi kun ji halas din ma barin da suke. Amma haramun wallahi a ganta a batta, ina gaya muku ba duk dawa. Yanzu da zaka zo nan an zuba wayoyi sai ka ga ba wanda yake ganin ka, baka taɓa sata ba kuma wallahi sai shedan ya raya maka ɗauka. Jama'a ko kun gane me nake nufi? Da haka ne ake kira da cewar ka killace abin da ɗanka zai gani ya sha'awarsa tun kafin ya gan shi. Mata kar ku rinka ajiye kuɗi a tsakar ɗaki ko akan kujera, ku rinka cewa ai ɗakin mu ne. Watan ɗanki ba barawo ba ne, amma daga ɗakin ki zai koya. Wata rana yana nan ya ce mama ban 20, sai kika ki, kuma ya san inda ke ajiye kuɗi, sai kika tafi sai zai ɗauka. Amma da baki ajiye ya gani ba fa, da ba zai ɗauka ba. Jama'a ku kiyaye wannan, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Wata haki sayyadata Aisha, sayyida Aisha ta hakaito radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, an Abubakar, daga ainihin Abubakar babanta kenan. Jama'a ko kun gane? Na'am. Na kurma yake. Na'am. Fataqul, tana cewa kana li Abubakar Siddiq, ya kasance Abubakar Siddiq yana da, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, gulamun, wani yaro, ya kharuju lahul kharaj. Wannan yaron bawa ne, sai ainihin sayyidina Abubakar ya fitar masa da haraji, ya ce daga yau duk in ka fita in ka samu 1000 to ni dai 100 ce tawa, in ka kawo min 100, in ka ga dama ka dawo kwanta, in ka ga dama ka je ka tafi nema, duk abin da ka samu naka ne, amma ni dai 100 kawai nake so ka min. Misali na baku, kun gane? Ma'ana bawan sa ne sai ya ce masa ni dai a kullun kawai ka je ka kawo min kaza, in ka kawo min kaza duk abin da ka samu sauran naka ne. Jama'a ko kun gane? So yana da wannan bawan sai ya sanya masa wannan harajin. Wa kana Abubakar, Abubakar ya kasance ya akulu min kharajihi, yana ci daga abin da wannan bawan yake zuwa ya nemo ya kawo masa.
Jama'a, ko kun gane? Amma sharaɗin shine kafin ya ci abin, idan ya kawo masa zai tambaye sa ta ya aka ka same shi. Sai ce na je na yi kodago ne, ko na yi noma, ko na yi ɗiban ruwa, ko na yi kaza, ko na yi kaza. Abin da yake cewa ɗan kenan. Idan ya ji ta hanyar halas ya samu, sai wannan mai gidan nasu, shugabansa Abubakar, sai ya karɓa sai ya ci. Jama'a, ko kun gane? Fa ja'a yawman bi shay'in, wata rana sai ya zo masa da wani abu. Jama'a, ko kun fahimta? Fa akala minhu Abubakar, sai Abubakar ya karɓa abin ya ci. Sai bai yi ɗabi'ar da ya saba ba. Ɗabi'ar da ya saba ya yi tambaya, ya ce a ina ka samu? Yau kawai sai bai tambaye shi ba, saboda ganin ya ɗabi'antu da kullum halal da yake kawo. Yau kawai sai ya rabu da shi. Bayan ya kawo sai ya karɓa sai ya ci. Bayan ya kammala ci, sai shi wannan bawan nasa ya ga yau bai gida bai tambaye ni abin da yake tambaya ta ba. Fa qala lahul gulam, sai shi wannan yaron ya ce a tadari ma hada, shin ka san wannan abin ta ina na same shi? Yau baka tambaye ni ba. Fa qala Abubakar, sai Abubakar yake cewa wa ma hada, to yaya aka ka same shi? Wa ma huwa, yaya aka ka samu wannan, menene shi? Qala, sai ya ce kuntu takahantul insan fil jahiliya. Yace na kasance a lokacin jahiliya na yi wa wani mutum bokanci, na masa me? Bokanci. Kun gane ko? Yace wa ma uhsinul kihana, ni bokancin ma a lokacin ban iya shi ba, dan fararsa kawai ne, kawai dai na masa su kulle ne. Daman shi bokanci ƙarya ne, to shi a ƙaryan ma sai ya ƙarya, bai iya bokanci bai kira wani mutum ya ce masa kai na iya bokanci, zo in ma duba. Ya zo ya masa duba, ya sai ce to kaza ne, sai bai biya shi wannan abun ba. Jama'a, ko kun gane? Sai suka rabu. Ya ce illa anni khadatuhu, ni dai kawai na yaudare shi ne. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yaqda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ko watan nan dai ana nufin yaudara. Yace yaudararsa kawai ne. Yace falaqiye ni kawai kwatsam yau sai ya haɗu da ni. Fa bani lidalika, sai ya bani kuɗin nan na jahiliya wanda na masa wannan bokancin tun a lokacin jahiliya, sai ya ɗauki abin sai ya bani. Yace hadha alladhi akalta minhu, yace to wannan abin da bokan ya bani shine abin da ka ci yau. Kun gane kuwa? Watan kun ji bokancin matan a lokacin jahiliya yayi shi, yanzu ya musulunta ya suka haɗu, sai ya ce masa kai baka biya ni kuɗin aikin da na ma ba, sai ya ɗauki abin sai ya bashi, sai ya kawo, sai Abubakar ya ci. Bayan nan sai yake tambaya sai aka yi baka tambaye ni ba, sai yake gaya masa kaji kaji abin da ya faru, wannan abin da ka ci na bokanci ne. Fa adakala Abubakar ya dahu, sai Abubakar ya sanya hannunsa a cikin bakinsa, faqa'u, ya dinga sheƙa ga amai, kullu shay'in, sai da ya amai da duk abin da yake ciki, fi batnihi, duk abin da yake cikinsa sai da ya amai da shi. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Jama'a, da wannan abin da ya kawo masa ya ci, da ma wanda ba shi ya cin ba, duk abin da yake cikin cikin ayirin sai da ya amai da shi gaba ɗaya. Akwai dogon hadisin da nan ya gutsuro shi ne. A ƙarshen hadisin a can yake cewa wallahi, in ji Abubakar, ya ce na rantse da Allah, da zan saka hannuna a baki ya zamto ƙaran aman da zan yi shine na ƙarshe daga cikin aman da zan yi in mutu saboda aman, ya ce wallahi sai na sa ta a baki na yi aman in ya so in mutu da in bar haramun a cikin ciki na. Jama'a, yanzu mun gane ba shi je wannan bokancin ba. Kun gane kuwa? Shi yanzu hakkinsa ne ma ƙa'ida aka kawo masa, amma yanzu matsalar an biya shi da abin da yake haramun. Da wannan kenan jama'a, ashe bai halasta mutum ya je ya aiki na ta'addanci ya kama kuɗin ka yi amfani da shi ba. Shi yasa hadisi yake cewa karuwa in ta yi karuwanci, in ta kawo kuɗin karuwanci bai halasta a ci ba. Boka ne bokanci ya kawo kuɗin bokanci bai halasta a ci ba. A hadisin da aka hada magana na wanzanci, amma wanda yasa ba za mu kawo shi a nan ba saboda bayani ne mai faɗi, dan kada ci wanzamai sai kuma an duro kansu. To kaga ashe yanzu a nan ana nuna mana gudun haramun irin na Sayyidina Abubakar, wanda imaninsa ya kai makura gurin kyamar haramun. Wallahi jama'a, ka yi rayuwa cikin bakin talauci da yunwa shi fa alkhairi, saboda ka yi rayuwa cikin walwala da nishaɗi amma kana mu'amala da haramun. Yanzu wannan irin wannan hadisan, anya shugabanninmu suna karanta shi kuwa? In ma sun karanta suna aiki da shi kuwa? Jama'a, ko kun gane me nake nufi? Anya suna karanta shi? In ma sun karanta suna aiki da shi kuwa? In ma ba su iya karantu ba, in an karanta musu suna aiki da shi? To babban tashin hankalin ma inda za su ji irin wannan ma ba sa kusanta. Kun gane? Da za su rinka kusantar irin wannan ɗin, to in Allah ya da za su gyara. Wata baiwa da Allah ya yi wa mu 'yan Najeriya musulmi, da Allah ya yi wa mu 'yan Najeriya musulmi a wannan yanayin da ake ciki, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala Sai yasa wani daga cikin malaman ƙasar nan wanda kowa ya ji shi ya san malami ne, sai Allah ya kusatar da shi ga shugabanni. Wata shi malami ya kusanci waɗanda suke jahilai alkhairi ne a gare su. In dai malami ya kusanci jahilai to alkhairi ne a wurinsu. In na ce haka ina nufin Sheikh Pantami. To amma na rantse ma da Allah, duk in kawo social media ba abin da za ga na mutane sai zage shi da aibaita shi. Ya zama ɗan siyasa, ya zama ɗan siyasa. Akwai wani mutum ana kiran shi Kayode. Wani ɗan siyasa ne ɗan jam'iyyar PDP. Ya yi kaca-kaca da Buhari, ya yi kaca-kaca da 'yan arewa, ya yi kaca-kaca da Hausawa, shi ɗabi'arsa kenan. Ran nan sai ya yi antifati, sai ya dawo jam'iyyar APC. Baya dawo jam'iyyar APC da gwamnan Zamfara shi ma wanda antifatin ya dawo APC, kun gane? Da shi wannan Kayoden sai suka ainihin kai ziyara gidan Pantami. Da suka kai ziyara sai ya shirya musu walimar cin abinci ta dare. To wannan abin da ya yi, in ka hau Facebook a wannan satin da ya wuce kaga yadda ake yin kaca-kaca da shi, ana aibeta shi, ana zagin shi, wallahi kai ka ce fita ya daga addinin musulunci. Kuma kai ka san cewar su shi wannan mutane su kusance shi alkhairi ne wa mutanen ba shi ba. Domin dole dole sai an samu wata gabar da aka isar da wani saƙon. Watan shi mai hana barna ko bai hana barna ba, ina gurin barna takan yi sauƙi. Watan kai ya hana ka fa, kada ya ce kar ka yi. To amma insha Allah wallahi tallahi kasantosa a gurin sa ya dakatar da barna. Kuma ni shaida ne da yawa akan irin waɗannan ababa. Shaida ne, na shaida ababe da yawa wallahi. Cewar mai hana barna ko da bai ce kana barna ban yana gurin sai ya dan zama kwarjini, sai ya dan ki barna, sai ya dan fake da shi. To mu yan Najeriya kusan ba wanda muke aibatawa sai namu, sai dan uwanmu, sai dan yankin mu, sai wanda ya fito daga cikin mu. Shine zai zama abin wulakantawa, shine zai zama abin aibatawa. To mu a fatan da muke Allah ya yawaita mana irin su. Ai wannan gwamnatin ma bata mana adalci ba. Bata mana adalci ba da ta ɗauki Alfantami kadai ta bashi minista a cikin malamai. A irin yadda aka hidimta mata har ta kafa gwamnatin, kamata a ce malamanmu sun kai guda 100 a cikin gwamnatin ma. Jama'a ko kun gane me nake nufi? Ya kamata a ce ministan ilimi ma malamin addini aka ɗauko aka ba. Ya kamata a ce ministan tsaro ma malamin addini aka ɗauko aka ba. Duk wani babban ministry, saboda shi wannan Buharin tun daga lokacin da ya fara fitowa yana neman kujerar shugabancin ƙasar nan, malamai na ahlus sunna da ma waɗanda ba su ba wallahi shi suke fata ya zama shugaban ƙasa. Su kuma dan an ɗauki kwara ɗaya an bayar, to kwara ɗayan ma an bayar an samu matsala. Mu fatan mu ma ya zama shugaban ƙasa gaba ɗaya. Ya zama to an shiga majalisa za a fara da inna alhamdulillah. Faɗuwa muka ko riba muka ci mun ci riba. To yanzu kaga ana ta bashi discouragement, ana ta bashi discouragement. Da director ne na wani ɓangaren a cikin ministry, sai aka ɗauki aka bashi head of ministries ɗin gaba ɗaya ma. To yanzu akwai lokacin da ake tare da ɗin ma ya ce zai resigning ya ainihin bar ainihin kujerar, saboda me? Saboda mutane surutansu sun yawa. To kaga ai mun ci baya kuma in ya bar gurin kenan. Barna ta ci gaba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya. Allah ka nisantar da mu daga cin haramun. Ba shugabanni ba, har mu ma talakawa, har mu masu karantarwa da waɗanda ake karantarwa, dukkan mu mu nisanci haramun. Saboda in ka tashi gaban Allah ba ruwan shi da ya ce shugaba kaɗai zai tuhuma, har kai wanda kake bin shugabancin sai Ubangiji ya tuhume ka. Haka muna mana nasiha mu nisanci haramun ko mun kankancinta kuma ko mun yawanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, malam sai yake cewa al-kharaj zai mana definition ɗinta. Yace al-kharaj, abin da ake nufi da kharaj ɗin nan, wannan harajin da muka ce, ya ce shay'un yafridahu maluku, ya ce wani abu ne da shugaba zai farlinta shi ala abdihi ga bawansa, yu'addihi ilaihi, wanda zai dinga kawo masa kulli yawmin a kowace rana, yaka tasibuhu, wanda shi din zai yi amfani da shi, wa baqi abin da ya saura kasbihi, to ya zama nashi shi bawan, ya akuduhu li nafsihi, sai ya ɗauki shi da kansa ya amfani da shi. Jama'a ko mun gane? Infaquhu fi sabilillah ta'ala, ciyarwarsa shi sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda, watan mutum ne mai ciyar da dukiya sosai. Kuma jama'a ba a gane imanin mai imani har sai in yana sadaukar da abin da Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi na daga dukiyarsa. Watan ba wani abu mai falala da yake ƙara tabbatar da imani mai imani kamar ainihin ciyarwa, infaq fi sabilillah. Naka jama'a kar kowa ya zama marowaci. A farkon suratul Baqara daga aya ta 1 zuwa ta 5 Allah ya lissafo waɗansu mutane. Ya ce alif lam mim bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ce hudal lil muttaqin. Watan Hudan lil muttaqin, shari'a ne ga masu takawa. Sai aka fara definition din suwaye masu takawa, sai aka ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga wa mimma razaqnahum yunfiqun muhallin shahid. Sai aka ce masu siyarwa daga abin da Allah ya